Ɗinka in je can in dawo.
Ya tafi koyon sallama ɗan bahagomiya.
Au, yi haƙuri. Salamu alaikum.
To wai kai me ma ya kawo ka tun da wannan safe? Za ka wani hiko mun ɗaki. Kai ɗan ɗa, kana mun abin da ga dama fa ɗan ɗa. Ɗan ɗa, ka daina min irin wannan.
To wai kai, daga na ce ka ara mahin ɗinka, shikenan na yi laifi? Kawai shikenan kai kullum ya ka je kawai sai can a ja ɓata maka rai, kuma ni ka zo ka huce a kaina. Wai me haka?
Wato isgilanci daman ka zo ka mutum da safe ko? Dan ka ga na sai da mahin ɗin, na sai abinci da kuɗin ko? Nan na je na tattara kuɗin, na sai da mahin ɗin 150,000. Na je na sai buhun masara guda, kawai kuɗi sun ƙare, babu kuɗin cefa ne. Wato yi ne kawai sama ko ka zo ka min iskanci ko?
Wato za ka sai da mahin ko shawara ma baka mun ba ko?
To ɗan ɗa, ubana ne kai, ne na baka yara in zan yi abuna. Ai abin da laifi ba wai laifina ne ba ni kaɗai, har kai ma da laifinka. Duk yatsunmu ne suka jawo mana masifan nan. To ga nan ka kafa ɗuma mu sake zaɓen Tinubu, ko kuma a zo a bamu 5,000 5,000 ko 10,000 10,000 mu dangwala. Kai ɗan ɗani fa daga yanzu ba 10,000 ba, in miliyan 50 akan ba zan dangwala ba. In gaya ma gaskiya, cancanta zan zaɓa. Kuma ɗan ɗa, a matsayina na abokinka, ka sake na ji labarin wai ka je ka dangwala ba cancanta ba, an ba kuɗi an sayi yancinka ko? To wallahi ɗan ɗa ko sai na dira ma gefen baki.